1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Disambar shekarar 2024 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labarin kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ɗora alhakin tashin bam a kan hanyar Ɗan Sadau zuwa Gusau a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara kan sabuwar ƙungiyar Lakurawa. Kwamishinan 'yan sanda Muhammad Shehu Dalija shine ya bayyana hakan, wanda ya bayyana cewar an ga 'yan ƙungiyar a kusa da wurin da al'amarin ya faru jim kaɗan kafin fashewar bam ɗin. Dalija ya bayyana cewar dasa ababen fashewa wani sabon abu ne a jihar ta arewa maso yamma, inda ya bayyana cewa duk da cewa jihar Zamfara ta daɗe tana fama da munanan ayyukan 'yan bindiga, amma ba su da ƙarfin dasa bama-bamai. Gwamna Dauda Lawal Dare dai ya bayyana cewa cikin makonni 2 za a iya murƙushe 'yan ta'addan, musamman ma dangane da yadda suke ci gaba da sana'arsu ta garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Ya ce za a iya cimma hakan ne idan har aka yi amfani da kishi da kuma dama da ƙarfin iko na siyasa. A kudancin ƙasar nan kuwa, rundunar haɗin gwiwa ta JTF a jihar Imo ta ce ta gano wasu kaburbura da waɗansu da ake zargin 'yan ƙungiyar tsaro ta gabas ESN ne suka binne mutane. Rundunar ta JTF da wadda ta kasance ta ƙunshi 'yan sanda da sojojin Najeriya da hukumar Civil Defense da sauran hukumomin tsaro, da mai suna UI Lawal, babban kwamandan runduna ta 34 da ke yankin Obinze, wanda ya jagoranci jami'an na JTF zuwa aikin, ya faɗa manema labarai cewar an gano kaburburan ne a gidan shugaban ƙungiyar ta ESN, wanda ya kasance a cikin jerin mutane da 'yan sanda ke nema ruwa a jallo. Kwamandan JTF ɗin dai bai bayar da cikakken bayani ba dangane da adadin kaburburan da aka gano. Wasu daga cikin sojojin Najeriya da suka ritaya a ƙarƙashin inuwar gamayyar 'yan fansho na sojoji a Abuja sun rufe ma'aikatar kuɗi ta tarayya da ke Abuja a safiyar yau sakamakon rashin biyan haƙoƙinsu na kashi 20 zuwa kashi 28 na watan Janairu zuwa watan Nuwambar 2024. Sojojin da suka ritaya dai daga sassa daban-daban na rundunar sojojin sun koka kan yadda gwamnatin tarayya ta gaza biyan su haƙoƙinsu. Bukatun dai sun haɗa da biyan kuɗaɗe na tallafin rage raɗaɗin tsadar rayuwa daga watan Oktoba 2023 zuwa watan Nuwamba na 2024, da kuma biyan naira 32,000 da aka kara wa 'yan fansho, sai kuma biyan kuɗaɗen allowance na SDA da kuma dawo da kudade da aka cire daga kuɗaɗen fansho na sojoji da dai sauransu. A watan Disambar shekarar 2023 ne Majalisar Dattawa ta bayyana shirin fara cikakken bincike akan hukumar fansho da sojoji bayan dawo da daga hutu. To anan ko gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da wani gagarumin shiri na rusa waɗansu haramtattun gine-gine da aka yi a filaye mallakar gwamnati a sassa daban-daban na jihar ta Kano. Shirin, wanda kwamitin karta kwana mai kula da harkokin tsara birane da ci gaba na Kano ke jagoranta, na da nufin kwatowa da kuma kare wuraren jama'a domin ci gaban jihar ta Kano. Da yake jawabi dai a jiya Laraba a rukunin gidaje na Kwankwasiya, sakataren kwamitin Hamid Sidi Ali ya bayyana cewa an gano waɗansu haramtattun gine-gine sama da guda 10 a sassa daban-daban na yankin. Ya kuma bayyana cewar kwamitin zai kai su mamaye waɗansu wurare da aka fi samun yawaitar gine-gine ba tare da izini ba. Sidi ya kuma bayyana cewar an baiwa masu gine-ginen isasshiyar sanarwa kafin a fara gagarumin aikin na rusau. Majalisar Dokokin Jihar Kano kuwa ta kaddamar da wani tsari na soke wato dokar hukumar kashe gobara ta jihar mai lamba 17 ta 2000, wato ta shekarar 1970, domin daidaita ayyukan masu sayar da sinadaran iskar gas a cikin birnin Kano. Dokar da yana neman a saka wani sashi domin tsara yadda ake sayar da sinadaran gas samfurin LGP, wato LPG, wanda aka fi sani da sinadarin gas da ake amfani da shi wajen girki a Kano. Hakan ya biyo bayan amincewa da rahoton kwamitin kula da ayyuka na musamman da majalisar da aka gabatar a zaman da shugaban majalisar Ismail Falgore ya jagoranta. Kwamitin ya binciki yadda ake sayar da iskar gas ɗin girkin a cikin unguwanni da ke Kano.
Hukumar kula da ayyukan aikin hajji ta ƙasa na hakon kuwa ta mayar da kuɗi da ya kai naira miliyan 301,056 ga alhazan jihar Kebbi su 4,936 da suka soke farali a 2023. Kowanne daga cikin mahajjatan dai guda 4,936 suka halarci aikin hajjin 2023 da ya gabata, za a mayar musu da kuɗi naira 61,000 da naira 80. Shugaban hukumar jin daɗin alhazai a jihar ta Kebbi, Faruku Enabo, shine ya bayyana hakan yayin taron da aka gudanar domin tattaunawa kan batun mayar da kuɗaɗen da NAHCON ɗin ta fitar. Ya bayyana chatin aka saka kuɗaɗen asusun hukumar domin rabawa alhazan. An na mayar da kuɗaɗen ne a bisa umarnin hukumar NAHCON na biyan diya ga maniyata da ba a biwa waɗansu ayyuka na hidima ba a lokacin aikin hajjin na 2023. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya amince da matakan da hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasa FAN ta ɗauka na daƙile wato musgunawa da ake yi wa matafiya, a musamman ma daga hukumomin gwamnatin tarayya a filayen jiragen saman Najeriya. A cikin wani saƙo da ya wallafa yau Alhamis a shafinsa na X, Keyamo ya sanar da ƙaddamar da wani shiri na musamman da nufin kawar da ayyukan da suka shafi a musgunawa ko cin zarafi ko cin hanci da rashawa da kuma inganta ayyuka da dai sauransu, biyo bayan ƙaro ƙorafe-ƙorafe na fasinjoji a tashoshin jiragen sama. Daga cikin sauye-sauyen dai da aka yi a filin jirgin sama na Murtala Muhammad har da rusa teburan bincike na haɗin gwiwa, inda za a maye gurbin su da binciken sirri da kuma yin amfani da na'urar ɗaukar hoto domin gaggauta binciken jami'an tsaro. Ya kuma amince da tsarin kula da matafiya ta hanyar ƙarfafa shingen binciken ababen hawa, wato musamman ma ababen hawa kenan da jama'a da kuma kayayyakinsu, inda jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS da hukumar shige da fice za su riƙa amfani da na'urori don rage cunkoso. To nan ko shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan ziyarar aiki da ya kai a birnin Cape Town na ƙasar Afirka ta Kudu, inda ya jagoranci zama na taro karo na 11 na ƙungiyar ƙasashe na Najeriya da Afirka ta Kudu tare da shugaba Cyril Ramaphosa. Shugaba Tinubu dai ya sauka da misalin ƙarfe 9:10 na dare a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Ministan babban birnin tarayya Abuja ya Samuke da shugaban ma'aikatan fadar shugaban kasa Femi Gbajabiamila, ta mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu da shugaban jam'iyyar APC na kasa Abdullahi Ganduje su ne suka tarbi shugaban ƙasar a filin jirgin. Zama na 11 dai na Najeriya da Afirka ta Kudun ya gabatar da shawarwari da tattauna batutuwa sosai. Tawagar ƙungiyar dattawan Afirka ta Yamma ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan a jiya Laraba ta isa birnin Accra na ƙasar Ghana gabanin babban zaɓen ƙasar da za a yi ranar 7 ga watan Disamba. Jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar mai suna Wealth Dixon shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya aiki wa kamfanin dillancin labaru na ƙasa Abuja. Amina Bodai a wata sanarwar da ya fitar ya rubuto Jonathan ya isa ƙasar Ghana, inda ya buƙaci 'yan ƙasar da su kasance masu kishin ƙasa da kuma ƙoƙarin ganin cewar an gudanar da zaɓe cikin lumana da 'yanci da kuma gaskiya. Jonathan ya yaba wa al'ummar ƙasar Ghana a bisa jajircewarsu na tabbatar da martabar dimokuraɗiyya. Ya ƙara da cewa tarihin siyasar Ghana ta hanyar lumana ya zama ta fitila ta gudanar da mulkin dimokuraɗiyya a faɗin Afirka. To ana shan labaran da na ƙasa da ƙetare daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Tuma da za iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran za su tsallaka ƙetare. Ministan kuɗi na ƙasar Colombia mai suna Ricardo Bonilla ya yi murabus bisa buƙatar shugaban ƙasa Gustavo Petro bayan zargin da ake masa na cewa ya kawar da kai ga zarge-zargen cin hanci da ake wa 'yan majalisar dokokin ƙasar. Wani tsohon mai ba da shawara da kan harkokin shari'a ya zargi Bonilla a makon da ya gabata da sanin cewar ana biyan 'yan majalisar albashi saboda goyon baya da suke nuna waɗansu mai sauye-sauye da Petro ɗin ya yi alkawari.
Ofishin babban lauyan ya yi zargin cewar an biya cin hanci na dala 200,000 da aka karɓo daga asusun gwamnati, duk da cewa Bonilla ɗin ya musanta aikata laifi. Sai dai kuma Petro ya bayyana cewa a wani taron manema labarai a jiya za a maye gurbin Bonilla wanda zai kasance mataimakinsa mai suna Diego Gubara.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To duk da cewar manyan matatun mai fetur guda biyu sun fara aiki na tace man fetur a Najeriya, amma kuma har yanzu cikin watanni ukun da suka gabata 'yan kasuwar man fetur suna ci gaba da shigo da man fetur da rarraba shi a faɗin ƙasar nan. Rahotanni sun nuna da cewa 'yan kasuwar sun shigo da lita biliyan 2.3 na man fetur tsakanin 11 ga watan Satumba zuwa 5 ga watan Disamba na 2024, sabanin sanarwar da waɗansu gungun 'yan kasuwa suka bayar kan aniyar su ta mayar da hankali akan matatun cikin gida. Sai dai waɗansu takardu da jaridar Punch ta samu daga hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya a jiya Laraba sun nuna cewar 'yan kasuwa suna ci gaba da shigo da man, kuma sun shigo da tan 52,000 na man fetur a cikin kwanaki 3 da suka gabata. An ɗauko man fetur ɗin ne dai ta cikin jiragen ruwa guda uku, kuma aka sauke su a tashar ruwa ta Afafa da ke Legas da kuma tashar Tin Can da ke jihar ta Legas da kuma tashar Kalaba da ke Cross River.
Za ku saurari labarin wasanni.
To mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Falcons ta Najeriya Chiamaka ta shiga cikin jerin sunayen 'yan wasan da aka zaɓa domin fitar da gwarzuwa ta CAF a shekarar 2024. 'Yan tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris FC za su fafata da waɗansu fitattun 'yan wasa guda huɗu domin samun lambar girmamawar. Sauran waɗanda aka zaɓa sun haɗa da Sana Masod ta Morocco, sai kuma Barbara Banda ta ƙasar Zambia, da wata mai suna Tabiha 'yar ƙasar Malawi, har ma da wata mai suna Tamowa ita ma da ta kasance a cikin jerin.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta 5 ga watan Disamba a shekarar 2013 shugaban ƙasar Afirka ta Kudu bakar fata na farko Nelson Mandela ya mutu na da shekara 95 a duniya. Mandela ya ba da gagarumar gudunmawa wajen samar da ci gaba da kuma kawo sauyi. Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na ƙasa da ƙetare, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko an ji cewa sojoji da suka yi ritaya sun rufe ma'aikatar kuɗi ta tarayya a Abuja. Rundunar 'yan sanda ta ɗora alhakin harin bam na jihar Zamfara a garin Ɗan Sadau akan 'yan ta'addan Lakurawa. Na hakan kuwa ta mayar wa alhazan jihar Kebbi naira miliyan 301,56,000. A ƙetare an ji yadda ministan kuɗi na Colombia ya murabus a sakamakon zargin ya kawar da kai dangane da karɓar rashawa. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Khadija ta Abdullahi Yahaya ta sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan lokaci. Sunana Nura Haruna Mudi nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.